Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Ga masu bibiyan mu a cikin wannan shiri suna sane cewa malamin da yake gabatar mana da bahasi a ciki shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da akar makalla din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mune wa malam barka da isuwa.
Alhamdulillah, Malam Jamilu.
To ga wata malam, kusan dai har yanzu muna ta, ko in ce kuna ta mana bayani ne akan abin da shafi bahasi na amin.
Na'am.
Cewa shin wannan faɗin amin a cikin sallah bayan karanta Fatiha, shin ko yana da halasci ko bai da shi a addinin musulunci a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
To ban sani ba ko akwai, ina ganin kuma za mu ɗan dakatar da ku ga wata malam, kila kafin ba ku dama ku fara magana za mu ɗan ji ɗan gajeren hutu haka. To masu kallon masu girma, za ku ɗan dakace mu kaɗan haka.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon masu girma, muna sake maraba da ku da kuma sake haɗuwa da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, inda kuma kuna tare da mu zai zama za ku ji bayani daga bakin malam dangane da abin da ya shafi wato amin, faɗin amin a cikin sallah, da abin da ya shafi wato shin yana da halasci a cikin sallah ko ba shi da halasci faɗin ainihin ita amin ɗin. Za mu koma ga malam, duk da dama bahasi ya gabata, kusan yanzu zai zama kamar zama na uku ne kenan malam yana gabatar mana da bahasi akan wannan maudu'i ɗin. Da fatan za ku kasance tare da mu. To akar makalla dai na dawo gare ku, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, kamar kullum muna yi wa shi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu damar halartar wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shiri mai suna Hanya Madaidaiciya.
Na'am.
Sannan kuma a cikin shi wannan shiri muna gabatar da maudu'u ne kan abin da ya shafi amin da ake karantawa bayan masallata sun ce ko liman ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, sai shi limami ɗin da kuma mamu sai su ce amin. Muka ce ita wannan kalman ta amin a nan cikin wannan sallah, misali a irin wannan wuri ɗin, muka ce faɗin ta bid'a ne, ba sunna ba ce sharifiya ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da wannan. Mun kawo mana hadisai daga cikin littattafai na hadisi inda Abu Huraira yake ba mu labarin cewa ku dinga cewa amin, amma shi ma sai ya ce daga manzon Allah ne. Shi Abu Huraira kenan. So yake cewa idan amin ɗin mai sallah ta yi daidai da Amin irin ta mala'ika, to babu ko shakka cewa shi wannan masallaci ɗin za a gafarta masa zunubansa. Wannan shine abin da mu muke magana akan cewa wannan hadisi ɗin ko ahadith ko ruwayoyi na shi Abu Huraira, muka ce waɗannan hadisai ɗin da shi Abu Huraira ya kawo mana a kai, muka ce su ne za mu ɗauka a matsayin mu yi musu karatu, bincike na ilimi. Kafin mu shiga cikin shi matani ɗin, zama da ya gabata shi a kankin kansa shi Abu Huraira muke magana a kansa a matsayinsa na wanda yake rawi.
A matsayin shi na marwaicin ko kuma wanda aka amso ruwaya daga hannunsa.
Ahsantum. Shi muke so mu ɗan karanta rayuwan shi daga bakin magabata, mu ga cewa me suka faɗa dangane da shi awwalan. Wa min samma sai mu tafi akan cewa kuma mu karanta matanin ruwaya ɗin muga da ma sauran mutanen da suke cikin ita silsila ɗin ruwaya ko kuma sarƙan ruwayoyi ɗin akai.
Na'am.
So zama da ya gabata mun ga dai matsayinsa a wurin halifa na biyu na al'ummar musulmi a wancan lokaci ɗin, Umar ibn Khattab, irin yanda ya dinga kiran shi Abu Hurairah cewa ya kai maƙiyin Allah, maƙiyin littafin Allah, kamar yadda ke siffantawa, don menene za ka sace dukiyan Allah subhanahu wa ta'ala? Shi kuma Abu Huraira ya mai da martani, ya mai da raddi wa shi halifa na biyu cewa ni ba maƙiyin Allah ba ne ba kuma maƙiyin littafin Allah ba ne ba.
Haka ne.
Sai dai ni maƙiyin wanda yake ƙin littafin ne na Allah da kuma shi Allah ɗin. So a nan wurin zan ɗan ƙara yin tsokaci, amma ba yanzu ba, sai in an jima kaɗan insha Allahul azim. Yanzu abin da zan karanta da mu shine cewa yanda shi Abu Huraira ɗin yake a wurin malamai. Idan kuna iya tunawa, na kawo muku a waɗansu bayanai daga cikin littafi na sharhi ko in ce sharhu na Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid.
Na'am, haka ne.
Wala Allah wani ya dawo ya ce mana, to ai kai wannan bayanin da kake faɗa a kai cikin littafin al'imamu Ali ne alaihi salam, shi kuma Imamu Ali ai naku ne. Sai na ce to amsa za mu baka amsa insha Allahul azim. Na farko dai shi wato Ibn Abil Hadid mu'tazili ne sunni, ba ɗan shi'a ba ne ba.
Shakka babu.
Akwai maganganu da yawa, sannan kuma akwai ƙara'in, ma'ana akwai hujjoji ko alamomi da suka tabbatar mana da haka. Bayan nan akwai littattafai, wato hujja kenan da ta tabbatar da cewa wannan mutumin ba ɗan shi'a ba ne ba, mu'tazili ne, faƙihi ne mu'tazili, balma adib ne.
Wato babban malami ne.
Babban malami ne. To shi ne yake kawo mana irin waɗannan ruwayoyi ɗin. Sannan bayan shi ai za mu tsallaka wani littafin ma wanda yake ba na sharhin littafin Ali ba ne, shi ma mu ga me aka faɗa akan Abu Huraira.
Sannan kuma ko ba komai shi Imam Ali alaihi salam ai na dukkan musulmi ne.
Na'am. So ka san da yake shi mai neman laifi zai iya cewa saboda mu ai mukan fifita al'imamu Ali akan sauran sahabbai, zai iya cewa ta nan ne ya sa muka ɗauko littafin al'imamu Ali. Sai mu ce ai ba muna karanta mana ma matanin shi al'imamu Ali ɗin ba ne, sharhi ne. Shi Ibn Abul Hadid shi yayi sharhin, mukan karanta abin da ke cikin sharhin ne. An gane ko? Ba wai matanin abin da shi al'imamu Ali faɗa ba ne akai, ba matanin muke karanta ba, sharhin.
Na'am.
To a cikin sharhin ne ya kawo cewa ga kowane ne shi Abu Huraira. Sannan ai mun karanta a cikin tabaqat, idan ana iya tunawa, at-tabaqatul kubra na Ibn Sa'ad, inda wannan tattaunawa ta rashin jituwa da tuhumance-tuhumance a tsakanin ɓangarori guda biyu, a tsakanin sahabi da sahabi ya gudana.
Khalifa na biyu.
Kaga ai at-tabaqatul kubra shi ka isa ka ce misali kuma littafin yan shi'a ne?
Ina fa, sai dai ga wanda bai san karatu ba kenan.
Ba zai yiwu ba. Ahsantum. So a ƙarshen zaman mu abin da muka yi ishara kan shine cewa akwai inda da shi Abu Ja'far al-Iskafi, an gane ko, ya ba mu labari akan cewa shi Abu Huraira wato madkhulin ne, an riga an shigar da shi ne a wurin malaman mu, inji shiwa Abu Ja'far al-Iskafi. Yake cewa malaman mu sun sajjala shi, sun rubuta shi a cikin littattafansu akan cewa wannan ba a yarda da ruwayansa.
Da an ga ruwayan Abu Huraira, wato ba a yarda da ita, in ji wa? In ji shi al-Iskafi.
To.
Ya ce malamanmu sun rubuta a cikin littattafansu akan cewa matukan mun ga ruwaya ta Abu Huraira, to sai mun tsaya, ba ma ɗaukanta.
To waye shi Iskafi ɗin ta yadda za a iya?
Shi ustazi ne gawa, ustazi ne ga Ibn Abul Hadid. An gane ko? Ustazin sannan kuma malami na sunna, ba dan shi'a ba ne. Al-Iskafi ma'arufi ne, ma'arufi ne ga wanda yake da masaniya ka abin da ya shafi wato tarihi da rubuce-rubucensa. Babban malami ne a makaranta ta yan uwan Ahlus sunna. Ustazin kuma shi wato Ibn Abul Hadid ne. Shi ne yake faɗa, shi kuma Ibn Abul Hadid a cikin littafin nasa na sharhi na wato Nahjul Balaga yake cewa ustazin sa ya ce shi Abu Huraira wato malaman su Iskafi ɗin ko al-Iskafi ɗin, malamansa sun shigar a cikin wato littattafansu, sun dawwana, sun rubuta cewa shi Abu Huraira ruwayansa ba a yarda da ita. Amma a lokacin da muka ce wato Umar ya bige shi da me? Bidirra, ko ya doke shi da me? Tsumagiya. An gane ko? Akwai addirratu, akwai addarratu. Addarra duwatsanya, addirra shi zai baka ma'anan bulala ko kuma tsumagiya. To Umar ya doke shi da haka. To a wancan lokacin da ya doke shi da wannan tsumagiya din, mun ga babu komai, an dace ya doke sa saboda yake cewa ya yawaita yawan ruwayoyi, wanda kuma wannan saura kaɗan yana cewa shi makaryaci ne, kamar yadda ruwayan ta nuna, kuma mun karanta a wancan zama din.
Eh, haka ne.
A nan gaba za mu yi ishara inda ma sanda ya mashi duka ɗin har sai da jini ya fito. A nan gaba za mu sake nuna a cikin wani littafi ɗin. Kaga a can cikin sharhi na Nahjul Balaga ba mu ga inda aka ce jinin ya fito ba, an dai ce ya doke sa, sannan kuma sun yi masayan maganganu, baƙaƙen maganganu tsakanin sahabi da sahabi.
Sosai.
Halifa na biyu ya ce ma wancan maƙiyin Allah ne, ya ce mishi ɓarawo, an gane ko? Ya ce mishi ɗan fashi saboda ya sace dukiyan da ba tasa ba.
Dukiyar baitul mali.
Ahsantum.
Ko yana zargin sa a matsayin ya sace dukiyar baitul mali.
Shi yasa ma idan kuna iya tuna, a ƙarshen zaman mu wani ya kira mu a waya cewa a me yasa in mun zo ruwaya ta Abu Huraira sai mu nuna shi an ci akai. Nace to ai wannan ba shi an ci ba ne ba. Idan faɗin abin da ke cikin littafi shine shi an ci, kaga yanzu halifa na biyu me yayi ma Abu Huraira a nan? Ma'ana abin da ya masa shi ma shi an ci ne?
A bisa wancan ta'abirin ba?
A bisa ta'abirinsa. Tunda mu muna karantawa ne, muna karanta kawai mata ne. Amma kafin nan, Malam Jamilu, akwai abin da nake so wala Allah zama tana ɗan ishara akan shi. Zan faɗi shi wannan mu'tazili din koda a cikin waɗansu ruwayoyi ne, dan a ga cewa wane ne shi, sannan wani matsayi yake da shi a wurin su ƴan uwan mu Ahlus sunna. Shin sunni ne ko shi'i ne, idan ma akwai mai ihtimali ko mai tsammanin haka. An gane ko?
Haka ne.
Ta yadda za mu cire mishi mi? Za mu cire mishi wannan abin da yake yi masa ƙaiƙai na cewa sharhu na Nahjul Balaga na Ibnu Abul Hadid, cewa ai tunda littafin Nahjul Balaga na yan shi'a ne, to tana yawa shi ma mutumin ɗan shi'a ne.
Sukan ta ƙoƙarin su karkatar da shi zuwa cusa mai shi'anci.
To alhamdulillah, yanzu Ahsantu, Malam Jamilu, ba zan so in tafi sosai ba.
saboda kila wasu kalaman shi Da
A karan a haska mana shi wannan littafi mai suna Tarihul Islam. Yake cewa Tarihul Islami wa Wafayatul Mashahiri wal A'lami, ta'alif Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Usman Az-Zahabi, Darun Nashri Darul Kitab al-Arabi, makanun nashri Lubnan, Beirut, sanatun nashri 1407 hijriya, الطبعة الأولى، تحقيق دكتور عمر عبد السلام تدمري، جزء na 48, shafe na 202. Za mu nuna mana a cikin wannan littafi na Tarihul Islam na Az-Zahabi cewa wane ne shi, wane ne, me ake ce masa, kif aqul, wane ne Ibn Abul Hadid? Ibn Abul Hadid.
Hadid. Wato mu san shi.
shin sunni Ne ko ɗan shi'a ne?
Me malamai suka ce dangane da shi?
Ahsantum.
Me tarihi ya faɗa?
Malamai suka faɗa akai. Ahsantum, Malam Jamilu, ahsantum kathiran. Ga abin da yake cewa shi mai Tarihul Islam a gurguje saboda lokaci, Ina cewa Abdulhamid ne sunansa. Abdulhamid ibn Hibatullah ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Abil Hadid Izzuddin Abu Hamid Al-Madainiyu Al-Mu'taziliyu, Al-Mu'taziliyu walaysa Ash-Shi'iyu, Al-Mu'taziliyu Al-Faqihu, faqihi ne, Ash-Sha'iru Al-Adibu Akhul Muwaffaq. Shina ɗan uwa mai suna Muwaffaquddin, ɗan uwan shi wato Ibn Abul Hadid ne.
Ibn Abul Hadid ne.
A nan kaga yana mana cewa shi Ibn Abul Hadid ɗan sunna ne, mu'tazili ne, ba shi'i ba ne ba, gwargwadon abin da shi mai littafi na Tarihul Islam Ya kawo mana a cikin littafinsa akai.
Islam ya faɗa.
An gane ai. Sau kenan ko anan muka tsaya ya ishe mu zama hujja ko dalili akan cewa shi wato ba ɗan shi'a ba ne ba.
Ba shi'a ba ne ba, wanda kuma yake da shakku zai iya koma ga littafi ɗin.
Ahsantum. Ba ana iya ƙara nuna mana wani, Malam Jamilu.
Ya bibiya.
Ina da wani littafin mai suna Alwafi bil Wafayat, al-mu'allif Salahuddin Khalil ibn Aibak. Aibak wato akan ce mishi Aibak. Yake cewa Ibn Abdullahi As-Safadiyu al-mutawaffa 764 hijriya, al-muhaqqiq Ahmadu al-Arnaut. Yake cewa Turki Mustafa, shi ma annashiru Daru Ihya Turas, Beirut, amun nashri 1420 hijriya. Aw wa 20 hijriya. Adadul ajza'i shine 29, juz'i na 18, shafe na 46. A cikin wannan littafin na Alwafi bil Wafayat shi ma za mu nuna cewa wane ne shi wannan Ibn Hadid ɗin, shi sunni ne koko ɗan shi'a ne?
Ibn Abul Hadid.
Ga mataninsa abin da yake cewa shi ma yana cewa Izzuddin Ibn Abul Hadid Abdulhamid ibn Abdulhamid ibn Hibatullah ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Abul Hadid. Yake cewa Izzuddin Abu Hamid al-Madaini al-Mu'tazili al-Faqih ash-Sha'ir.
Haka yake.
Kaga me yake cewa? Al-Mu'tazili al-Faqih ash-Sha'ir, Mu'tazili ne, ba dan shi'a bane ba. Balantana ma ka ce mana abinda muke karantawa cikin littafin 'yan shi'a ne. An gane ai. Masu buƙata suna iya bibiya fiye da waɗannan littafai da za su samu bayani akan shi Ibn Abil Hadid. To a cikin littafinsa na sharhu na Nahjul Balaga, a nan ne muke kawo muku wato abin da ya gudana a tsakanin shi halifa na biyu da kuma halifa wanda yake da Abu Huraira.
Da kuma shi Abu Huraira.
Me yasa muke ta kawo waɗannan bayanai ɗin? Muna so ne wato mu ɗan girgiza ita kursi ɗin, kujeran shi Abu Huraira ɗin, a sansa, duniya ta san kowaye shi, sai mu ga cewa yanzu ya kamata mu karɓi ruwaya daga hannunsa ko bai kamata ba.
Tare da ɗimbin ruwayoyinsa, gafarta malam.
5,000 da wani abubuwa ya rawaito daga manzon Allah kawai, 5,000 ruwaya. Muna so ne in muka ɗan girgiza kujeran tasa cewa waye matsayinsa, sannan me magabata suka ɗauke sa, me ma'auni na Abu Huraira a hannun magabata ko a wurin magabata. Shin mutum ne amini, mutum ne wanda ya kamata a dogara da shi, balantana in har ya rawaito ruwaya a ɗauke ta a yi aiki da ita, ko koya al'amarin yake?
To ai gafarta malam, magabatan kuma su suka rawaito waɗannan ruwayoyin kuma.
Su ai shine muke karanta muku, gafata malam. Ma'ana muna karanta mana ga cewa in su suka ruwaito zai zama to akwai tanaqud kenan, akwai tumka da warwara.
Akwai karo.
Akwai cin karo, ahsantu, akwai cin karo da juna. Ba na son tafi nesa. Akwai littafi mai suna Al'alam na Zarkali, Al'alam li Zarkali, shi ma an nuna mana shi wannan littafi da sai zama to shi na ƙarshe akan matsayin wane ne Ibn Abul Hadid. Yake cewa alkitabu Al'alam li Zarkali, adadul ajza'i guda takwas ne, masdarul kitab mawqi Yasub. Ga mai buƙata shi na iya komawa wato cikin juz'i na 3, shafi na 289.
Tara.
In ma kana neman littafin, kana iya komawa a cikin littafi a cikin Maktabatu Shamila, Za ka samu shi wannan littafi ɗin da ka buga yanzu. Duk abin da muke faɗa, ba wani abin da yanzu zai ɓoye mutum mai karatu mai ilimi. Ga abin da yake cewa Abdulhamid, yake cewa Abdulhamid ibn Hibatullah ibn Muhammad ibn Hussein ibn Abdul Hadid Abu Hamid Izzuddin, yake cewa alimun bil adab. Shof, alimun bil adab. Daga nan sai muke cewa min a ayanil mu'tazila, min a ayanil mu'tazila.
Mu'tazila.
Yana daga cikin wato manya-manya, bal yana daga cikin malamai kwagga na ilimi nawa? Na mu'tazilawa. Mun kawo muku hadda akalla littafi guda uku. Akwai sauran maganganu da zan iya kawo muku wanda yake nuna cewa wannan mutumin ba ɗan shi'a ba ne, mu'tazili ne. Ai a cikin ma littafin na Nahjul Balaga, muqaddiman Nahjul Balaga, yayi ma Allah ta'ala godiya. Yace godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita wanda aka fifita akan wanda yake fifiko. A cikin muqaddiman Nahjul Balaga, idan mutum zai karanta muqaddiman shi Ibn Abdul Hadid din, yayi ma Allah ta'ala godiya da yabo da zai rubuta sharhi din. Wato yana so ya magana akan cewa wannan sharhin na mutum ne wanda yake shi ya fi, amma godiya ta tabbata ga wanda ya fifita wanda aka fi, alhali wanda ya fi yana nan.
Ya fifita wanda ya fi.
Wanda aka fi, haka ne, wanda aka fi halifa na farko shi an fisa. To godiya ta tabbata ga wanda aka fi fifiko, shine halifa na farko, ga wanda yake ya fisa. Wane ne khalifa na farko? Al-Imamu Ali alaihi salam. A cikin muqaddima nawa na sharhu na Nahjul Balaga za a samu shi wannan bayani din, shi ya rubuta.
Wanda shi kan shi wannan bayanin yana ishara akan kasantuwar shi.
Na'am. Magana ce wata kin cewa shi yanzu ba dan shi'a ba ne ba, shi yanzu mu'tazili ne. A wani waƙe ma ina son kama karina wajen guda biyar ko shida, yake cewa ya gode ma Allah ta'ala da ya bar ya yi i'tizali daga shi'anci ya koma wato mu'tazilanci. Wannan yake nuna maka cewa wannan ba dan shi'a ba ne. Balantana ku ce in mun karanta sharhi, ko in ce sharhu na Nahjul Balaga, ku ce mana ai mun karanta littafin na yan shi'a. Kun ji shi dai marubuci wanda kowa ya shi yanzu kuma gashi a cikin littafin na yan Ahlus Sunna. Muqaddima ce nake yi fa, Malam Jamilu. Ina so ne mutane su fahimci wane ne Abu Huraira da kyau, ta yadda in suka fahimce shi da kyau, to ina mai tabbatar ma ana faɗin waɗancan ruwayoyin ko waɗanda muka faɗa a baya, lalle mutane su dawo daga rikin cewa to gaskiya wannan ruwayan kawai ba gaskiya ba ce. Amma a bakin suwa za mu faɗi wayan Abu Huraira? Kamar yadda na faɗa a bakin magabata. Na farko dai yanzu mu yi magana kan shi halifa Na biyu.
na biyu.
Na so in kawo maganan halifa na farko, amma na tsaya akan halifa na biyu. Sannan kuma kawo ma'aunin Abu Huraira, ma'ana me matsayin Abu Huraira a wurin al'imamu Ali alaihi salam. Kaga shi ma sahabi ne.
Kuma khalifa na huɗu.
Sannan in har lokaci ya bani, zan kawo wane ne Abu Huraira a cikin littattafan 'yan uwan mu ahli sunna dumu-dumu daga bakin uwar mumunai. Mi ta faɗa masa, mi ta ce da shi, waye shi a wurinta, me mahanganta
a kansa.
A kan shi Abu Huraira. So idan kau sannan kuma bayan haka nan za mu kawo ruwa, za mu kawo maganganu Hanafawa ma ga baki ɗayansu ma suka ce su kwata-kwata ma ba su da Abu Huraira ba akan ruwayoyinsa.
Masu bin mazhabar Hanafiya.
Za mu kawo mahala abi mu hankula, za mu kawo a hankali.
Wato ba gaggawa.
Ba gaggawa. Yanzu zan fara mana da ƙarin bayani inda na ce muku an doke sa da me, da dirra, tsumagiya, har sai da halifa na biyu ya fito masa da jini shage-shage. Za mu karanta muku yanzu insha Allahul azim. Ku biyo mu a hankula. Idan kuka tabbatar waye shi, ta nan za ku iya fahimtar cewa to yanzu ya kamata mu ɗauki ruwayansa ko bai kamata ba. Shin ya halatta mu yi amfani da ruwayan wannan koko bai halatta ba?
Wato ta nan za a fahimci cewa kada yawan ruwayoyin shi su ba mutum tsoro ko kuma su sa ya ji cewa to ai lalle dukkan waɗannan
Ta nan ma mutane su fahimci cewa wannan kalmar ta amin da ake faɗa a cikin sallah lalle biɗa ce, saboda tunda ta zo daga mutum irin wannan mutum wanda yake ga matsayinsa a wurin waɗanda suke magabata, ba sa ma yarda da shi ba kwata-kwata, cewa wa iyaz billah maƙaryaci ne, Ba ni na faɗa ba, zan karanta muku inda aka faɗa haka. Malam Jamilu, ana iya haska mana shi wannan littafi ɗin mai suna Al-Aqdu Al-Faridu.
Al-Aqd al-Farid.
Yake cewa al-mu'allif Abu Umar Shahabuddin Ahmad ibn Muhammad ibn Abdurrabbihi, yake cewa Ibn Habib ibn Madha Hudayr ibn Salim al-Ma'ruf bibni Abdi Rabbihi al-Andalusi, wato mutumin Andalus ne. Al-mutawaffa 328 hijriya. Annashiru Darul Kutubi al-Ilmiya, Beirut, at-taba'atu al-ula, 1404 hijriya. Juz'i na farko, shafe na 44. A nan zan karanta mana inda shi abin da ya gudana da tsakanin shi da halifa na biyu. Na ce maka ai da ma mun karanta sun yi masayan Sun yi sa'insa.
Sun yi sa'insa.
To a nan ne nake so in karanta masu kallon mu inda yake tabbatar da cewa dukan da ya sha daga halifa na biyu har sai da jini ya fito. Ba mu muka ba. Wanda littafin Al-Aqdul Farid na waye? Na sunna ne ko na shi'a ne? Ayyuhal ulama, babu ko shakka ga wanda yake malami ya san cewa littafin ne yan uwan mu ahlus sunna. To ku saurara ku ji abin da ya gudana tsakanin sahabi da sahabi.
Wato duka sai da aka fitar da jini.
To Malam Jamilu, ni ba ni na faɗa ba, littafi na rubuta. Ni matsala ta kawai ina karantawa ne. Ana iya haskaka mana inda yake cewa da'a Aba Hurairata. A nan wurin fa'il ɗin mahazuf ne, shine Umaru. Da'a Umaru Aba Hurairata faqala lahu: hal alimta min hini anni ista'maltuka alal Bahrain wa anta bila na'alain? Shin kai Abu Huraira, ka san cewa sanda na wakiltar da kai, na saka wakili, na saka zamanto wato a matsayin gwamna a Bahrain, ko ka san da cewa sanda na aika ka a Bahrain baka da komai?
Ko takalmi baka da.
Baka da komai. Ka san da wannan? Thumma balagani annaka madha ibta'ata afrasan bi 1000 dinarin wa 600 dinar. Sannan sai na samu labarin cewa yanzu ka sayi dawaki da wajen dinari 600,000. Kai da na kawo ka baka da komai, hatta takalmin kafan kama baka da. Na kawo ka a Bahrain a matsayin cewa ka wakilci mutane, wato a matsayin kai wakili na, wato na kawo ka wato zikau ko zero ta bature, baka da komai na kawo ka. Amma yanzu labari ya ishe ni ko ya same ni ko an zo min da labarin cewa yanzu ka menene, ka sayi dawakai Na wannan na ahsantu, na miliyoyi.
Ka sayi dawakai na miliyoyi. Miliyoyi.
Ahsantu, malam Jamilu.
Kamar yanzu ne motoci kenan.
Qala, sai Abu Hurairah yake cewa kanat lana afrasun tana maza tanatajat. Muna da dawakai ya kai halifa na biyu, muna da dawakai, su ne suka ƙara ba suka ta hayayyafa har suka zamanto wannan adadi din.
Subhanallah.
Wa ataya talahaqat, muna da wato dukiya gafata malam, dama ai muna da su wannan. Qala, sai shi wato halifa na biyu yake cewa qad hasibtu laka rizqaka wa ma'unataka. Kada fa ka manta, na san komai naka, arzikinka da duk dukiyanka wanda kake ci da kuma, na san komai naka, a hannuna yake, a lissafe yake. Na san komai naka, kada ka yi mini magudi.
Wato ya san iya adadin albashin da ake bashi.
Ya san me yake da shi, ya sani, tunda shi kawo sa ya san bai da komai, ai ya sani, Malam Jamilu.
Ma'ana kuma ya san ai abin da ake bashi na abin da ya shafi haƙƙin shi na jagoranci.
Ya sani, ya sani. Ahsantum.
Ba su isa su sai mai waɗancan.
Sai yake cewa wa hadha fadlun, wannan ƙari din shine fadl, wannan ƙari din ke cewa fa'addihi, kawo shi, wannan ba naka ba ne ba, tunda na san da ka zo Bahrain. Qala, sai Abu Hurairah ke cewa laisa laka zalika, baka da haƙƙi ka ce in baka waɗannan dawakai din.
Na'am.
Ku saurara ku ji al'ummar musulmi, sahabi da sahabi yake ce masa menene? Laisa laka zalika, baka da wannan haƙƙi din. Qala, sai Umar yake cewa bala wallahi, yake cewa wa auje zaharak, jikinka zai gaya maka, za ka ɗanɗana kuɗanka yanzu. Ko ya ce ɗanɗana kuɗanka, auje zaharak.
Za ka ji a jikinka.
Ahsantum. Thumma qama,
In an kammala wannan dai sai mu sauri mu je hutu.
Ilaihi bi dirratin, sannan ya tashi da dirra, shine muka ce menene? Tsumagiya, bulala. Ni ban sani ba, bulala ya ce dai, ban sani ba, amma abin da har zai fito da jini shi bulala ya ce, sanda ce. Almuhim, bar mu tsaya kan tsumagiya kawai. Thumma qala ilaihi bi dirratin fadarabahu hatta adma. Sannan ya tashi da mi? Da wannan tsumagiya din, ya dinga bashi kashi har sai da sashe mi jini ya fito.
Har sai da jini ya fito.
Eh. Thumma qala iti biha, zo da wannan dukiyan. Duk da cewa kuna ce mana lokaci yayi, matanin ina so in tsaya akan sa sosai. Saboda kenan in mun dawo daga hutu na rabin lokaci za a ƙara haskaka mana shi wannan matanin, sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu azim.
To shikenan, ga malam.
Afwan.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu kasantuwar za mu je hutu na takaitaccen lokaci ba da jimawa ba, muna nan za mu dawo insha Allah.
Mu gaida zakin Allah Imam Aliyu Sadauki, dan Abu Ɗalib garkuwa wasiyin manzo. Mu gaida zakin Allah Imam Aliyu Sadauki, dan Abu Ɗalib garkuwa wasiyin manzo. Ya buwayin sarki Azizu Allah, ka ƙara narka ni cikin gidan Rasula, ka tabbatar ni da ƙaunar su ba kasala, abin da na faɗa yarda in ta yinsa da ƙwazo. Mu gaida zakin Allah Imam Ali Sadauki, dan Abu Ɗalib garkuwa wasiyin manzo. Kayo salati gun shugaban halitta, ɗan Amina ma'aiki sha sarauta, da alihi da ka baiwa dukan wadata, gidan da Allah ya aje dukan shafa'a na zo. Mu gaida zakin Allah Imam Ali Sadauki, dan Abu Ɗalib garkuwa wasiyin manzo. Farin cikin manzo Ali zan mawaƙa, mai farin doki dan kawar da shirka. Ali nagartacce dole in yabe ka, ya maga yaƙin Rabbu baitukan zan wa'azo. Mu gaida zakin Allah Imam Ali Sadauki, dan Abu Ɗalib garkuwa wasiyin manzo. Mu gaida Haidar karrar mijin Batulu, dan Abu Ɗalib garkuwar Rasulu, kanan ma'aiki na ƙarshen usulu. Jarumi jarmai shi kaɗai yake tarwatsa dandazo. Mu gaida zakin Allah Imam Ali Sadauki, dan Abu Ɗalib garkuwa wasiyin manzo. Ali Amirul Fuqara wa Sadiquna, ya kai ra'ausiya ya amiru.
Masu kallon mu masu girma, muna yi muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka je. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Za mu koma ga malam inda yake kawo mana bayanai dangane da abin da magabata suka faɗa dangane da marwaicin amin a cikin sallah, wato Abu Huraira. Don haka da fatan za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen shiri ɗin. A akar makalla, bismillah.
Na'am, gafarta malam, kafin mu tafi hutu muna bayani ne kan cewa menene ya gudana a tsakanin shi halifa na biyu da kuma Abu Huraira, wanda wannan tattaunawa ɗin ko da jin ta kasancewa babu aminci, babu yarda a tsakanin juna. Da akwai amana da wato thiƙa da cewa wancan amintacce ne, da ba za a tuhume shi da irin waɗannan wato maganganu ɗin ba har ya kai yana shan duka. An gane aiko? So ban sani ba yanzu ku da za ku yi hukunci, wane ne yake da laifi a nan wurin? Duk dai dubaran mutum dole ba wani mai gaskiya ya ce wannan ne mai gaskiya, wancan mara gaskiya.
Ba zai yiwu a ce dukkaninsu akan daidai suke ba.
Nan dai duk dubaran ka ba za ka ce ba a'a sahabi bai ma sahabi kaza ba.
Yalla.
Yanzu duk dubaran ka nan sai ka ɗauki akwai mai laifi. Duk wayo.
Ka san ana cewa dukkan su adalai ne.
La yumkin zalika.
Aje magana.
Ba zai yi ba malam, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Yanzu ya tabbatar wannan adalci kenan. Sahabi tun yanzu halifa na biyu ya ma nuna cewa wato wancan ba adali ba ne. Tun ana ya nuna bayanin ko ya nuna cewa tun shi halifa na biyu ya nuna cewa wato Abu Hurairah a wurinsa ba adali ba ne. A cikin rubutu ya nuna haka. Ba laifi ana iya sake haska mana shi wannan matan mai da kammalawa.
Bayan ya sha duka, Abdijan ya sha duka fa sosai, ban sani ba wato abin ya aka yi gudana har abin ya kai ga duka haka da su jini da sauransu. Thumma qala, sannan sai shi Umar yake cewa iti biha, ka zo min da wannan dukiya din. Qala, sai shi Abu Hurairah yake cewa me? Ihtasabtuha inda Allah. Wato menene wannan dukiya din da kake gani tare da ni kake cewa an baka ita yanzu, na miƙa ta saboda Allah. Wato na yi abin da ya kamata in yi saboda Allah. Bal ina cewa yanzu wannan dukiyan ta Allah ce, na riga na rasa fata daga cikin dukiyoyi na Allah. Qala.
Wato infaki kenan.
Ahsantum. Sai shi Umar yake cewa zalika law akhastaha min halalin wa addaitaha ta'ian. Eh, na yarda. Na yarda ka sa ta cikin wato dukiya ta fi sabilillah kuma ka ciyar da ita fi sabilillah. Wannan sai in ya kasance ka ɗauke ta ne ta hanyar ta halal.
Wato ka tara ta ne ta hanyar halal.
Ta hanyar halal, ka zo kuma ka yi mi? Ka bayar da ita akan wato abin da shafi mai ake cewa
domin ka yi biyayya ga Allah.
domin kai biyayya. In ta haka ne ka yi, masha Allah, na sani. Amma yanzu abin da kai ba ta hanyar halal ba ne ba. Ku gaya mana yanzu nan menene, tuhuma ce ko ba tuhuma bace ba? Wanda ake tuhuma haka adali ne? Ma'ana mutumin da ake tuhuma haka, shin shi ma ana ce mishi adali ne in mun koma ɓangaren bahasin ku na cewa dukansu adalai ne? Abu na farko kenan. Idan kawo mun dawo akan abin da muke na ruwayoyin da shi Abu Hurairah ya rawaito akan cewa amin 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 ake karantawa ya ce daga manzon Allah, shin mutumin da ake ta mishi wannan tuhumace tuhumace din, misali, ba zan iya cewa tuhuma, ban sani ba ne, ni ina karanta matani ne. In na ce tuhuma, wala ala zaman to abin bai tabbata ba. Amma ai ya tabbata yanzu abin da ke nuna cewa ya tabbata cewa kai da na kawo ka a Bahrain baka da komai, ina ka samo kuɗin sayan waɗannan dawaki ɗin, waɗannan miliyoyin kuɗaɗe? Ina ka samo su? Ai na san ka a can garinku a Addausi, na san yadda kake, baka da komai. So almuhim, sai yake cewa me?
Kuma ka ga Shi Abu Hurairah duk bayan da yake bayarwa bai nuna cewa to ai wata hanya ce ya samu ta kasuwanci ko ya dai bai dai faɗi hanyoyin da kuɗin suka samu ba.
Yanzu dai ga tsaka ji abin da ke cewa, sai mu maimaita abin da muka faɗa a can cikin wancan zama na cikin littafi na Sharhun Hajj Balaga ko? To gashi ne shi ma mai Al-Aqdu Al-Farid ya kawo shi. Qala, sai shi Abu Hurairah yake cewa, nan za ga na sa nukuta guda uku, ga wanda ya koma cikin littafi na Al-Aqdu Al-Farid zai samu akwai ƙarin bayani, ni ne ban kawo sa ba, shi yasa aka samu wannan nukuta ɗin guda uku. Qala, sai shi Abu Hurairah yake cewa lamma azalani Umaru anil Bahrain, lokacin da Umar ya sauke ni daga wakilci na Bahrain, qala li, sai shi Umar ɗin yake cewa ya adu wallah wa aduwa kitaba, ya kai maƙiyan Allah kuma maƙiyan wanda yake littafin Allah, sarakta mal Allah, ka sace dukiyan Allah. Qala, sai shi Abu Hurairah yake cewa, yanzu shi Abu Hurairah shi yake ba da labarin abin da ya faru da shi tsakanin shi da halifa na biyu. Sai yake cewa faƙultu, sun ce a'a, ma'ana maza, ma'ana aduwallah, ni ba maƙiyan Allah ba ne ba, kun ba maƙiyan littafin Allah ba ne ba, walakin ni adu man adahuma, maƙiyan wanda ya ƙi su ne. Malam Jamilu, wane ne a nan wurin? Tambaya, ku gaya mani wannan martanin da Abu Huraira ya mayarwa da halifa na biyu da yake cewa ni ba maƙiyin Allah ba ne, ni kuma ba maƙiyin littafin Allah ba ne, sai dai ni maƙiyin waɗanda suke ƙin Allah da littafin Allah. Tambaya gare ku a nan, me yasa ya faɗi wannan magana ɗin gaban halifa na biyu?
Kamar ba zai zama kamar raddi ne yake bashi, kamar yana tuhuma shi cewa shi ne.
Yanzu ku gaya mana wane ne maƙiyin littafin Allah, wane ne kuma maƙiyin Allah, a bisa abin da za ku iya fahimta daga maganganu na shi Abu Huraira yanda yake mai da martani ga halifa na biyu. Malam Jamilu, baka ihsasin, baka jin cewa akwai wani abin da ke bai da martani? Saboda yana cewa a'a, ni ba maƙiyinsa ba ne, amma dai ni maƙiyin wanda yake ƙinsa ne. To wa yake gaya ma? Ai ba kowa gabansa.
Shi yasa na ce kamar yana mai da magana ne kai tsaye ga kai Shi
Ahsantum. a halifa na biyu, saboda ai ba da wani yake magana ba, da halifa yake magana.
a matsayin cewa yana tuhumar shi a matsayin shi shine maƙiyin Allah, maƙiyin littafin Allah.
Allah haka ne, haka ne ke nunawa, saboda ai ba wani yake magana. Malam Jamilu, tambaya ce nake, ni ban sani ba, haka yake tana yiwa, amma ko in kun sani kuna yi ba mu labari. Tana yiwa na karanta ma matanin ne gaba ɗaya da kuskure. Inda kuskure na karanta, ku dawo ku gyara, ni ban sani ba, tana yawa kuskure ne, ku gaya mana in gyara. Amma dai cewa yami cewa yayi ni ba maƙiyan littafi ba ne ba kuma maƙiyan Allah ɗin ba ne ba, Amma dai ni maƙiyin wanda yake ƙin waɗannan biyu ɗin ne. So da wa yake magana a nan? Sahabi da sahabi. Ku yi makan hukunci yanzu. Yanzu wannan a cikin littafi al-Aqdul Farid ne muke magana. Sai ku ce muna zagin sahabbai. Yanzu wannan shi ma zagi, yanzu wa ya ji na yi zagi a nan wurin? Matani na karanta littafin yan goma Ahlus Sunna.
Daga Larabci ka zo fassara zuwa Hausa.
Shi yasa na ce akwai kuskure, masu gyara in sun so su gyara da Allah. In ba haka abin yake ba. Wani akwai Larabawa sai su gyara. Sai yake cewa sarakta mal Allah. Ke cewa ni ba maƙiyan Allah ba ne ba, amma ni maƙiyan waɗanda suke, mai ake cewa, maƙiyan wanda yake ƙin Allah da littafinsa ne. Sannan yake cewa kuma wa ma saraktu ma za mal Allah. Ban saci dukiyan Allah ba. Sai Umar yake ce shi min aina ijtama'ata laka 10,000 aw 10,000, ina ne ka tattara waɗannan dinarin, wato 10,000? So mahallin shahid yanzu wala Allah dan dakata a nan kan abin da ya shafi wane ne Abu Huraira a wurin halifa na biyu. Wannan tun a nan Abu Huraira ya sauka daga kasancewa shi yanzu adalin mutum ne. Gwargwadon abin da muka karanta mana, Malam Jamilu, a cikin littattafan yan uwan Ahli Sunna, ya tabbatar mana da cewa Abu Huraira ba adali ba ne a lisani ɗin halifa na biyu.
Haka yake.
Mutum wanda yake kuma ba adali ba, to ba a karɓan zancensa, ba a karɓan ruwayansa. Menene dalilin da ta sa ba a karɓan ruwayansa? Saboda ba adali ba ne ba.
Daga cikin sharuɗa akwai adalci.
Na'am, Malam Jamilu, musallam ne. Me yasa malamai suka ware wato fagage da lokuta suna ba su kamar da shafi ilmin rijal? Me yasa? Saboda wane ne ya rawaito wannan ruwaya din? Tun a nan ruwayoyin da muka karanta muku na cewa wato Abu Huraira ya ruwaito su, to gwargwadon yanda muke so mu tabbatar cewa shi adalin mutum ne, yanzu a wurin halifa na biyu ya tabbata cewa wato Abu Huraira ba adalin mutum ba ne.
Haka yake.
Saboda wannan toman hatta ka da duka, hadda duka da bankashi, ai abu ya yi zafi. Wanda ake duka yanzu shi ake toma kuma zai zamanto mai ake, shi ake tunanin cewa zai zamanto adali. Allahul alim. Ban sani ba, kuna iya komawa. Malam Jamilu, bari in karanta maka wata ruwaya, wala Allah ya zamanto ita ma na yi amfani da ita ta yadda masu kallon mu za su iya gani su yi makansu hukunci.
Na'am.
Wannan littafi ne a gabana, amma na so in nuna wani, amma wannan ya kamata in nuna saboda wala Allah na tsoron kan lokaci ya mana. Wannan littafi ne Sharhu Nahajil Balaga na Ibn Abul Hadid. Me yasa zan dawo a kansa? Akwai wata magana da shi mai littafi din ya faɗa dangane da magana al-Imam Ali kan abin da ya shafi me ake cewa Abu Huraira. Ma'ana Imam Ali ya yi wata magana game da shi Abu Huraira. Yanzu mun kammala da mahangan halifa na biyu game da shi Abu Huraira. Ya tabbatar ma duniya akan cewa Abu Huraira ba adalin mutum ba ne a wurin halifa Na biyu.
na biyu.
Masu koyi da halifa na biyu yanzu kun ji yanda halifa na biyu ya ɗauki matsayin Abu Huraira a wurinsa, ba adali ba ne ba. Idan kau ba adali ba ne ba, ta wace hanya zai ruwaito muku ruwayoyi na cewa in liman ya ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, ku ce kuma sai a ce amin? An ce ruwayan daga Abu Huraira, shi kuma ya ce daga manzan Allah. So kun ga yanda yake ba adalin mutum ba ne a wurin ko a mahanga ta halifa na biyu. Idan kau ba adali ba ne ba, ban san ta wani dalili ba ne za ku karɓi ruwaya ta hannunsa, mutumin da ke ba adali ba.
Lallai dai kam.
A haska kamar shi wannan littafi ɗin mai suna Sharhu na Nahjul Balaga, ana iya gani wadda da ke mun karanta shi a baya kai tsaye.
Haka ne.
Na bari mu gani Darun Nashar za mu karanta kawai, Darul Kutub Ilmiya, Beirut, Lubnan. Bugu na farko, na'am, juz'i na 1, shafe na 1016. Juz'i na 1, shafe na 1016.
A cikin littafi mai suna Sharhu Nahjul Balaga, inda aka buga aka yada shi Darul Kutubil Ilmiyati. Saboda kenan sai a koma a can a ga me za mu faɗa, menene al-Imamu Ali alaihi salam ya faɗa game da shi Abu Huraira, ma'ana wani ma'auni ya basa wanda mu za mu iya amfani da wannan ma'auni din a matsayin mu riƙe sa a matsayin ma'auni, tunda Imam Ali faɗa Aliyu ma'al haqqi wal haqqu ma'a aliyin.
Haka yake.
Ali tare yake da mi? Gaskiya. Ita kuma gaskiya Ahsantum.
ita ma gaskiya tare take da Imam Ali alaihi salam.
An gane ko? A cikin wani hadisi mana cewa mi? Alhaqqu ma'a Ali. An gane ko? Ba wai shi ne ke bin gaskiya ba, a'a, ita kan kanta gaskiya ce take tare da shi.
Kamar yadda yake cewa yadurul haqq.
Alhaqqu Jazakumullahu khairan, ahsantum, ahsantum. Alhaqqu Alhaqqu ma'a Ali.
kullama dara.
Duk sanda Ali furuci ya faɗi magana, gaskiya ce, babu ƙaiƙayi, saboda ko ba komai shi mai ake cewa alhaqqu ma'a Ali ne, kuma shi Alin tare yake shi ma da gaskiya. So a cikin shi wannan littafi na Nahj Balaga da muka mai buƙata na iya muraja'a ya ga menene ya faɗa game da shi, wato halifa da game da, afwan, Abu Huraira. A cikin littafin da muka faɗa gashin da ke cewa qala Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Wannan Amirul Mu'minina ɗin shi kaɗai ake gaya ma wannan shugaban mu'minai.
Akan ka'ida kenan.
Duk wanda aka ce ma Amirul Mu'minin to majazi ne, Ali ne kawai yake da wannan lakabi ɗin, shi kaɗai ne. In ma ka ji wani da shi, to ko in ce an aro ko an sata an liƙa ma wani. Ta samu han muka iya ce an aro. Amma duk wani in dai bayan Manzo Muhammad, saboda shi kaɗai ne yake Amirul Mu'minin, shi kaɗai ne.
Wato suna ya keɓanta gare shi.
Shi kaɗai ne, lakabinsa ne kawai, shi kaɗai ne, nasa ne, baya da abokin tare a cikin wannan lakabi din. In an gaya ma wani, majaziyan ne, ba na gaskiyan ba ne. Yake cewa ala, ku saurara yanzu mutane masu sauraron mu, masu kallon mu, ala, in ji al-Imam Ali a cikin sharhi, ko in ce a cikin sharhu na Nahjul Balaga, ga abin da yake cewa: ala, ku saurara. Me yake cewa? Inna ak, a nuna mana, inna akzaban nasi aw qala akzabal ahya'i ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abu Hurairata ad-Dausi. Ukarrir, zan maimaita.
Magana ta girma.
Ala inna akzaban nasi aw qala akzabal ahya'i ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abu Hurairata ad-Dausi. Yanzu wannan Ali ne yake bada ma'auni mai iyari, Ali ne yake magana kan Abu Huraira, kan wane ne Abu Huraira.
Wato shaida shi akan Abu
Shaida ta al'imamu Ali wanda yake tare da gaskiya, gaskiya tana tare da shi, ga abin da yake faɗa a kai. Cewa ma yi tun farko me ce ai? Ala, ku saurara da kyau, idan ba kwa ji ku saurara, idan ba ku karanta ba a cikin littafin nasu, to yanzu ku saurara, tunda kuna kallon Alwilaya TV, ku saurara, ku saurara da kyau, a kashe kunne a ji. Yake cewa mi? Mafi zama maƙaryaci a cikin mutane, aula aula auƙala inna akzabal ahya, mafi zama maƙaryaci a cikin rayayyu a wannan lokaci din a wurin manzan Allah, akan manzan Allah, shine Abu Hurairata ad-Dausi, in ji al-Imam Ali. A cikin wa? A cikin wannan littafi Sharhu Nahjul Balaga, wanda al-Mu'tazili muka yi muku ta'arifinsa ya kawo mana.
Wato mafi yi wa manzan Allah ƙarya a cikin mutane Huraira.
shine Abu Huraira. Wadih ne.
Kuma a matsayin shi Imam Ali alaihi salam wanda ya rayu tare da shi, ya san shi.
Ai Jazakallahu khairan, Malam Jamilu, ahsantum. Akwai wasu abubuwa in lokaci yayi za mu kawo su mutane su gani. Ya faɗi wani abu na hadisi wanda kwata-kwata wanda yake da magana da wannan mutumin tun a yaƙin ina ya yi mi, tun a yaƙin Badar, tun a yaƙin Khaibar mutumin ya rasu. Amma sai ya zo yana magana da shi yaushe? Bayan shekaru ma da mutum ya yi wafati, sai ya zo yana cewa ya ce kaza, yana kaza. Shi kuma malam ban sai aka yi ba. Wato mutane ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da ta'abirin da zani, a yi haƙuri. Dan Allah a zanki koma malamai, dan Allah a zanki tambayan malamai. Ku kuma malamai ku yi wa iyayenku, ku yi wa Allah da manzo, ku dinga faɗan gaskiya. Ku ne iyayenmu, ku dinga faɗa wa al'ummanku gaskiya. Yanzu dai al-Imam Ali abin da ke faɗa akai, malam, za mu kawo insha Allahu azim, za mu kawo bayanai mutane su gani da kansu kuru-kuru. Ku gani a cikin littattafanku, ku gani irin maganganu da aka faɗa kan shi Abu Huraira, kuma waɗanda suka faɗi maganganu ɗin dole ne ka ɗauki maganganunsu. Yanzu kaga misali, in kai kana cewa kana da awan wato ɗan sunna ne, sunna sunna sunna, kana koyi da sahabbai, ga mawqifin, ga matsayar, ga shaidan wato Ibn Khattab, Umar ibn Khattab game da shi Abu Huraira. An gane ko? In kai ka ce a'a kai ɗan shi'a ne, to ga shaidan al-Imamu Ali alaihi salam akan Abu Huraira. Amma ba za mu dakata akan shaidan halifa nabi ba kawai akan Abu Huraira. Shi yasa muke so za mu ƙara kawo mana wurare waɗanda suke su masu kallon mu sun san da waɗannan mutanen kuma sun san da darajar su, to amma ga abin da suka faɗa akan Abu Huraira. So shin yanzu na al-Imam Ali alaihi salam shi ma zagi ne a nan kenan? Tambaya ce nake maku, ban sani ba, ku bana ansa. Ya ce wanda ya fi kowa ƙarya cikin mutane akan auren manzon Allah, yi ma manzon Allah ƙarya, shine Abu Huraira. Wanda ya fi kowa ƙarya. Tambaya, shin yanzu wanda aka faɗa ma wannan maganganu ɗin, saboda Allah da Annabi nake tambayan ku, sai mu ɗauko ruwayoyinsa mu rungume su mu mayar da su wato addini ne daga manzon Allah, mu ta amfani da su a cikin musulunci?
Mi ta faɗin amin a cikin sallah.
Jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira. Yanzu ruwayoyin da muka dinga karanta muku cewa daga Abu Huraira, daga Abu Huraira a cikin Tafsirul Manar, a cikin wato me ake cewa Sunanu Nasa'i mun kawo muku, a cikin Musnad na Ahmad kun ga ruwayoyin. Da farko ma cikin Tafsirul Manar muka kawo muku, wani mana iskali, ya kamata a ɗauko ruwayoyin a inda suke asali. Gashi mun kasa da suke asali, kuma wata tana ma a cikin akwai arwani a cikin Abi Dawud, ya kamata wallahi in samu dama in kawo ta a ƙara gani da kyau. Saboda me? Saboda a tabbatar da cewa wato wannan mutumin Abu Huraira ɗin da ake faɗa a kai ba fa zai iya yiwuwa ba mu ɗauki ruwayoyi daga gare sa. Wannan ma'aunin ya ishe mu, ko dai ka ɗauki maganan Ali ko ka ɗauki maganan Abu Huraira. Wannan kuma bambancin tsakanin sama da ƙasa. Ina Ali, ina Abu Huraira, ina Ali, ina Abu Huraira. Ya ma za a haɗa Ali da Abu Huraira? Ba wai abin haɗa ban. To ga shaidan da ya ba Abu Huraira: Aliyu ma alhaqqi wal haqqu ma Ali. Ku yi makan hukunci. Shin ko dai ku yarda da maganan Ali ko kuma ya zamanto ku yi me ake cewa ku bi san ranku. Wanda ya fi kowa ƙarya cikin wanda suke rayayyu gabaki ɗayan rayuwar da fi su ƙarya shine Abu Huraira.
Kuma ƙaryar mafi muni yi wa manzon Allah ƙarya.
ala Rasulullah. Shi kuma wanda yake ci manzon Allah yake cewa duk wanda ya min ƙarya, me yake cewa? Falyatabawwa menene?
Maq'adahu.
Maq'adahu madha? Fin nar aw minan nar. Duk wanda ya mana ƙarya, ma'ana ya ce na ce alhali ban faɗa ba, to tun da wuri ma ya nema wa kansa mazauni, makoma inda zai rayu, inda zai dawwama a cikin wuta. So ta yaya za mu ɗauki irin waɗannan kalmomi, irin waɗannan hadisan? Wannan fa ina maka magana cewa kan Abu Hurairah fa ne ba ban fa zo kan su rijal ɗin suke cewa an wani ɗin nan, an wane, an wane, wannan nan duk zan faɗe su. Wannan nan za mu zo mu ce wannan ruwayan cikinta wannan an ɗin wannan tun da zaman rage mun kammala da madugu ɗin.
Me yasa muka fara da shi? Saboda su ma da suka ce an wane, an wane, an wane, sukan dangane ne zuwa suka take Ne zuwa shi wannan mutumin.
Suka tike da shi.
Shi Abu Hurairah din.
Shi kuma ya ce manzon Allah.
Shi kuma ce qala Rasulullah, ko kuma ce qala nabiyyu masalan. To mutumin da ya fi kowa ƙarya a duniya, sai ku ɗauki kuma hadisai gare shi kuna amfani da su a cikin addinin ku? Me yasa ba za ku yi ihtiyat, ku yi taka tsantsan ba?
Ta yiwu wasu su ce ai ita ruwayar bata inganta ba masalan.
Na'am.
Cewa ainihin ita ruwayar da take magana akan Abu Huraira an tuhume shi, kamar wancan na tsakanin shi da khalifa na biyu.
Na'am.
Da kuma wannan bayani na Imam Ali cewa ya ce shi ne ya fi kowa yi wa manzan Allah ƙarya.
Na'am.
Wani ya ce to ai waɗannan ruwayan ba su inganta ba.
Ta yaya? Wacce ruwaya ga muka ɗauko ta, inda muka ɗauko ruwaya mun bi rijal ɗinta kafa ta mala. Duk yanda za a zo a yi mana muna ai in ka ce wacce bata inganta ba, shin dubu idan ka danne wannan ƙofa ɗin za ka iya rufe wancan ƙofa ɗin? Shi yasa nace maka yanzu ai akwai ƙara'in ko muna da shi a cikin ilmul usul. Ba ina so mu shiga cikin ilmul usul ba, tana mai hisab al ihtimalat. An gane ko? Wato za mu karanta mana hanyoyi da yawa.
Tunda ka yi magana cewa hatta ita ma Ummul Mu'minin Aisha akwai maganganunta dangane da
Za mu karanta magananta kuma cikin littafi kwara ɗaya la littattafai wala Allah mai kama biyu ko uku daga yan uwan mu suna littattafai sanannu da ba zai iya yiwuwa ba sai an kama yake sai an yi dogaro da ɗaya daga cikin su. Kuma a ciki ta faɗa ta ce mishi menene? Kazzab ne, kazzab ne. Bal ma ce aka yi marratin wa maza wa karratin.
Wato kaga ta yi amfani da ismu tafdil ma kenan, cewa wato kazzab din ma mai yawan yin, wato mubalaga sosai a cikin magana.
Mubalaga ce, Mubalaga ga fata mala, saboda yawan ƙarya. To Imam halifa na biyu ya faɗi, ya shiga matsayinsa. Imam Ali ya zo ya faɗi, uwar mumunai ta faɗa. To duk bai isa ba? Duk ruwayoyinsa su ma da ifai ne. Abu Huraira ba daga baki na ba aka ji, daga al-Imam Ali. Maƙaryaci ya ce masa, bal ba wai maƙaryaci ba, akzaban nasa yake cewa. Wanda ya fi mutane gaba, kowane duk mutane akwai makaryata, amma shi ya fi kowa zama yin ƙarya. Kuma kamar yadda kuka faɗa, ƙaryan da tafi muni gawa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarya ita a karan kankin kanta, bigar da nazar anil fiqh, ba tare da mun kalli hukunci na shari'a ba. Ƙarya ai ɗabi'a mai ake cewa abu ne wanda ke ƙabe, abu ne mummuna. An gane ko? Ba tare ma da mun kalli shari'a ba, abu ne mummuna kai ƙarya.
Haka yake.
So balantana kuma shari'a ta ce menene? Haramun ce. Kafata mala, shari'a ta ce menene?
Haramun.
Haramun ce.
Sannan kuma sai aka zo kuma aka ƙara daɓawa aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa Lokaci na ta hararen mu.
To ni wannan abu da Imam Ali ma yake cewa wato a'a. A sauran minti nawa?
Minti 1 gare mu.
A Malam Jamilu, kun yi sauri, minti 1 kawai?
Lallai dai kam.
Ai da ina so in kawo mana inda sayyida take, me ake cewa, inda uwar mumune take faɗa. Ta ga me take magana akan.
To ban sani ba in a gurguje ko za a ba da dama a ɗan ƙara.
A yana A biyo mu dalla dalla, a biyo mu. In muka yi sauri wani zai ce mana to ai kaza. A biyo mu a ganin rubutun da kyau fiyu, ba wani abin zai wani buji buji ba za gani da kyau za gani. Kuma a cikin littattafai manya manya duma duma a musulunci ya tabbata.
Haka.
Insha Allah azim, tunda an ce mana lokaci yayi, ban san lokacin zai mana sauran tafiya baka da sauransu, amma ita na so in kawo a ƙarshe mutane su ji su gani da idansu daga uwar mumunai. Ku gani me matsayin Abu Huraira a wurin uwar mumunai. Me za ku ce kuma yanzu mun faɗi wannan? Yanzu dai gashi al-Imam Ali alayhi salam kuna iya cewa tashayyu'i ne. To shi ma wajen Umar ibn Khattab shi ma tashayyu'i ne? Ya adu Allah, shi ma tashayyu'i ne? Ita ma uwar mumunai za ta cewa kazzab, shi ma tashayyu'i ne? Sannan in zama kawo wasu ruwayoyin su ma tashayyu'i ne? Yanzu sai kuma na hukunci. Wannan ne ya kawo muku ruwayoyin ku dinga cewa amin ba daga manzan Allah ta'ala ba ne ba.
Ga malam, kuma ta yiwu kila a cikin ruwayoyin ma a samu inda shi da kansa shi ma yana ɗan nuna cewa yana ɗan ɗanawa, amma ba da yawa ba wataƙila.
So da yake lokaci ya mana, insha Allah za mu dakata anan.
To insha Allah.
Fatan mu shine Allah ta'ala ya bamu, me ake cewa, ya ganar da mu abin da muke karantawa, shi kuma shirye da mu da shirin da ke cikin shi wannan karatu din. Amma dai insafan, ba i'tisaf ba, al-insaf wa laysa i'tisaf. Adalci ba wai rashin adalci din ba, ku yi makan ku adalci, musamman iyaye mu malamai, ku karantar da al'umma su fahimci haƙiƙanin waɗannan ruwayoyi.
Abu Huraira sama da ruwaya 5,000 shi kaɗai daga bakin manzon Allah. Duk ba wanda ya sai shi kaɗai. Sai da Fatima ruwayan ta nawa? Amma shi ruwaya 5,000. Yar manzon Allah.
Ta ko ba in ma an ce Masalan ita ta rasu da wuri, ai kaga akwai sahabban da suka kasance tare da Annabi tun a Makka.
Za mu zo, za mu zo. Za mu zo insha Allah.
Suka zo tare da shi a Madina, kuma yau Fati ya bar su a Madina. Kaga waɗannan ya kamata a ce an samu irin waɗannan ruwayoyi masu ɗimbin yawa daga gare su, saboda sun kasance tare da shi a tsawon lokaci.
Na'am. La ba Afwan, mun ci mu lokaci sosai.
Ba wanda ya zo daga baya baya ba. Na'am, to shikenan insha Allah ga wata muna godiya sosan gaske.
Afwan.
A masu kallon masu girma, za ku ɗan ƙara dakatawa ko za ku ɗan dakace mu, kasantuwar za mu sake zuwa hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda a irin haka kamar yadda aka saba idan an dawo zai zama an buɗe muku layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku, amma yanzu za ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda kamar yadda aka saba daidai wannan lokaci kusan lokacin naku ne domin ku tofa albarkacin bakunan ku ta hanyar kiran waya ko kuma ta hanyar turo saƙo. To yanzu dai da yake akwai saƙonni a hannuna, zan fara da su kafin ya zama wato kiran waya ya shigo kenan. Akwai wannan bawan Allah da ya fara turo saƙo, yake cewa: "Assalamu alaikum mai gabatarwa, sannunku da ƙoƙari, da fatan an yi ni lafiya. Bayan haka ina so ka miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam Sheikh Muhammad Ali. Wallahi muna jin daɗin wannan bahasi naku, muna fatan Allah ya saka muku da aljanna kuma ya kwato mana jagora Sheikh Zakzaki hafizahullah." Ya ce: "Wassalamu alaikum, ku tashi lafiya."
Ilahi
Saƙon daga wato Malam Sadiq Umar Sokoto. Sai akwai Malam Sa'idu Bomo Zaria, yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV, kullum dai muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alheri.
Gode.
Mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Muhammad Mustapha Ali, Allah ya ƙara ba jagora kariya da lafiya. Naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria." To Malam Sa'idu Bomo, muna godiya sosai.
Mun gode sosai.
Akwai wanda ya turo audio, to ina ganin kamar zai zama akwai matsala mu iya sauraron audio shi, amma akwai, saboda haka ma ina ba da shawara a daure a dinga yin rubutu maimakon in ana so a yi magana sai ya zama an kira ta waya kai tsaye. Wannan kuma yake cewa daga Ammar Alhassan Potiskum: "Assalamu alaikum Alwilaya TV, ina gaida Malam Ali, Malam Ashek Muhammad Ali da kuma mai gabatarwa. Hakika wannan shirin yana fa'idantar da mu. Allah ya ba mu ikon aikata hakikanin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ali. Dan Allah ku turo min wannan shirin." Assalamu alaikum wa rahmatullah Malam Rabi'u Gombe.
Lallai muna jin daɗin wannan karatu, kuma wallahi muna fahimtar karatun nan yadda ya kamata.
Na'am. To ga dukkan alamu Malam Rabi'u Gambo ya isar da sakonsa kuma wayar ta yanke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bakon namu ko yana ji? To ga dukkan alamu mun rasa bakon namu na biyu wanda ba mu ji sunan shi ba. To yanzu haka muna tare da wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam Wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Muna ji malam, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Wa rahmatullah.
Ikon Allah. Wa alaikum assalam.
To, ba na jin kuwa.
Gashi kuma mu muna jin ka. To da yake muna tare da Malam Salihu daga Ghana. Assalamu alaikum.
Assalamu da farko ina gaida gurzo na, malami na, komi na baki ɗaya.
Na'am.
Malam Muhammad Awwal.
Na'am.
Wallahi wanga ilimi muna karuwa da shi ƙwarai.
Malam Muhammad Ali.
Akan haka ina son yi amfani da wannan dama in yi addu'a kan babban malamin mu nan Sheikh Ibrahim Yakub Zakzaky.
Na'am.
Na'am.
Allah ya kasance gaban shi da bayan shi.
Ilahi ajibi
Amin.
Sannan Imam Ali ya kasance da shi kewaye da ku baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Ilahi amin. Muna godiya sosan gaske.
Ilahi ajibi Allah. Ilahi ajibi Mun gode sosai.
Allah saka da alheri. Mun gode. To dama da yake na fara karanta sako haka, wannan na bawan Allah yake cewa dan Allah ku turo min wannan shirin, ina buƙata na wannan satin, wato yana buƙatar a tura mishi wannan shirin da yake gabata a yau ɗin nan.
Na'am.
To insha Allahu masu bibiyar lamarin za su duba kuma za su turo maka. Sannan akwai wannan bawan shi kuma yake cewa assalamu alwilaya, Allah ya saka muku da alheri da fayyace gaskiya, daga Yakubu Musa Potiskum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa, alaikum assalam. Mune wa bakon namu barka da shigowa cikin wannan shiri, ko za mu ji sunansa? To ga duka alamu dai akwai tangarɗa haka. Kuma ga dukkan alamu dai mun rasa shi bakon namu, da fatan zai sake jarabawa. Wannan bawan Allah da na karanta saƙon shi daga wato Yakubu Musa Potiskum. Malam Yakubu Musa, muna godiya. Assalamu alaikum Alhaji Yusuf Kano.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ya aika?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Yawwa, malamin ya yi wata magana nan kusa. Ya kawo wata magana a cikin Nahjul Balaga, sharhin na Ibn Abdul Hadidi. To amma bai ce ko a shafi na kaza ko a kaza ba, saboda mu ko da ba shi'a muke ba muna bin karatuttukan abubuwan da kuke faɗa.
Na'am.
Muna bin karatun. To yanzu ya yi maganar amma ba mu ji Ina shafi.
shafi ba.
Na'am, ga shafin nan.
Na'am.
Ga shafi juz'i na farko.
To gashi na malam yana bada amsa.
Ga ana iya ɗauka ma yanzu a waya. Ga ka duba ƙasa juz'i na farko shafe na 1016 inda aka buga littafi ɗin Darul Kutubul Ilmiyyati, Beirut, Lubnan.
Yawwa. To na ji.
Ahsantum.
To ba laifi.
Na'am, to muna godiya sosan gaske.
Masha Allah, to madalla.
Allah saka da alheri.
Allah ya taimaka.
To madalla, mun gode Alhaji Yusuf. To muna godiya. To ban sani ba in ba kira zai zama na cigaba da karanta sakonnin bayan Allah da suka turo. Akwai wannan bawan Allah yake cewa assalam mai gabatarwa, barka da ƙoƙari, ina yi wa Dr. Yusuf Ali fatan alheri. To shikenan dai tunda kamar yadda ya rubuta.
Ba dokta bane bane.
Kike cewa Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta, gaskiya ta yi halinta. Allah ta'ala ya ƙara wa su Said lafiya, Said Hafizahullah lafiya, daga Murtala Ahmad Samaru Zaria, Najeriya. To Malam Murtala Ahmad muna godiya sosai. Malam ya ce ba dakta bane ba shi. To na'am. Akwai wannan saƙon shi kuma yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna godiya da wannan gudunmawar da kuke bamu. A miƙa mun gaisuwa ta ga malam, Allah ta'ala ya saka da alheri. Sako daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum. Assalamu alaikum Malam Umar Muhammad. Na'am, Malam Muhammad Abuja, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina miƙa gaisuwa na ga Sheikh Muhammad Ali.
Na'am.
Masha Allah, muna godiya malam.
Malam yana jin saƙon ka, yana godiya.
Yawa, da kai kuma mai gabatarwa muna miƙa gaisuwa gare ku.
To alhamdulillah.
Wallahi muna jin daɗin wannan shirye-shiryen da yake faruwa. Ai to duk mutumin da ina ƙara jaddada ne, duk mutumin da yake cewa mutane ma in dai mutumin da ya yarda da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda yake son sahabbai, wanda yake son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yarda eh lallai abin da Annabi ya faɗa, to dole ya zama dan Shi'a. Saboda Shi'a ai in aka ce Shi'a, to Shi'a ai ba mabiya ba, to ka bi abin da Annabi da iyalan gidansa suke. To in ka ce kai dan sunna ne, to sunna
Ahsantum.
Sunnan da ya wuce Shi'a, to ni Shi'a su suke bin abin da Annabi ya faɗa da iyalan gidansa. To ni ina ƙara jaddadawa mutane akan cewa su daina magana ni ba ɗan Shi'a bane. In dai ka yarda da Allah, in ka yarda da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma kai mai bi ne akan abin da Annabi ya faɗa, to ka tabbata kai cikakken ɗan Shi'a ne, sai dai in ka ƙi to shikenan ka bi wani sunna, sunna Taimiyya kenan ko kuma wani sauran abun nan, amma sunna na Annabi to shine ya kasance wannan masoya gidan iyalan gidan Annabi da kuma masoyan Annabi, to su ne cikakkun 'yan sunna.
Na'am.
Haka yake.
Salamu alaikum.
Mun gode da mudakhala, mun gode.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yayi kama da mai wani mai littafi da ya rubuta a Shi'a hum Ahlus Sunna kenan.
Ahsantum. Ahsantum, eh.
To na muna godiya sosai da wannan mudakhala. Kamar ina na karanta saƙon Malam Ahmad, Malam Tahir Ahmad daga Potiskum. To da yake akwai wasu saƙonni ɗin, akwai Malam Abba Kwamfuta. To sai dai ga dukkan alamu shi saƙon shi ba na karantawa ne ba, ya turo saƙo mai tsawo. Bayan shi akwai wannan bawan Allah Malam Alhassan daga Ghana, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna jin daɗin wannan shirin, Allah ya haɗa ku da Rasulallah ko Rasulullah, a tashi lafiya.
Ilahi ilahi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
To Malam Alhassan Ghana, muna godiya sosai kuma Allah ya karɓa addu'a. Akwai sako daga Malam Sambo Balarabe, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, babban farin cikinmu shine ku ci gaba da bayyana irin waɗannan abubuwan a bisa irin wannan tsari na karatu, saboda ita gaskiya ɗaya ce kuma da sannu al'umma za su ta fahimta insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Abubakar daga Azare.
Ina muku, na'am, ina muku jingina, ina muku fatan alheri.
To
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Abubakar.
A gurguje na da tambayoyi guda biyu.
Na'am.
To tambayoyi, na'am.
Yawa, na farko, wane ne adali?
Wane ne adali?
Wane ne adali, wane ne masumi?
Jayyid.
Sannan menene bambanci da ke tsakaninsu?
Na'am.
Na'am.
Kana kuma adala, mutum adali yana iya sauka a adalcin nashi ya zama ba adali ba?
Na'am.
Eh.
Kana yana iya komawa ya zama adalin daga baya?
Na'am. Shukran.
Sai tambaya ta biyu.
To.
Jayyid.
A ruwayoyin da malam ya ambata na littafin shi Nahjul Balaga sharhin da ma banganin da ya kawo na Umar bin Khattab da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Babu isnadi kwata-kwata a ruwayoyi din.
Na'am.
Babu?
Babu isnadi.
Aha, ba a kawo isnadi ba, ya karanta ba isnadi.
Yau ya, na'am.
Na'am.
Ma'ana ina nufin in ce ne lallai littattafan Ahlus Sunna ne, amma ya yiwu a kawo masu malamin iskal cewa ai to ba duka abin da ya zo cikin littattafan yake karɓaɓɓe wajensu ba.
Na'am. Na'am.
Ya yi ruwayan bata inganta ba da sauransu.
Ahsantum.
To a taƙaice dai shine wannan.
Mun gode sosai. Mun gode.
To muna godiya sosan gaske.
Ina muku fatan alheri, a tashi lafiya.
Ahsantum. Ahsantum, mun gode sosai, ahsantum.
Allah ya sanya wa da mun gode Malam Abubakar Azare, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
Gode sosai.
To ina ganin da yake waɗannan tambayoyi ɗin Malam ya ce zai tambayoyi guda biyu, amma kuma ya jero su duk da dai suna da kamanceceniya da suna, shine nake ganin cewa ya farko da yake cewa wane ne adali ko adali, wane ne ma'asum, me bambancin tsakaninsu?
Rubuta ai tambayoyin ko? Eh, biyu ɗin da Na'am. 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 To, abin zan faɗi a gurguje shine cewa a tsakaninsu, bari in baka wani misali na mantiq. In an karanta shi mantiq, al'umumu wal khusus ne mutlaq tsakaninsu. Wato duk wanda yake ma'asumi adali ne, amma ba duka wanda yake adali ba yake mai ake cewa mai ma'asumi ne.
Wannan Zai zama min wajihin ne ko?
Ahsantum, a'a. In an ce wato adali, wato a ƙarƙashin saboda shi ma'asumi gaba ɗayan shi bai taɓa yin baya kuskure. Ma'asumi ko da yaushe mai ake ce mishi adali ne. An gane ko? Amma shi ba dukkan adali ne ke zama to ma'asumi.
Amma ba duka adali ne zai zama.
An gane abin da ke so ba, saboda kenan umumul khusus ne mai ake cewa mutlaq, ba min wajihin ba ne ba. Mutlaq ne, wato shi ismanci ya fi faɗi. An gane ko? Akan abin da ya shafi mai ake ce mishi Adalci.
adalci.
Ko adalci in ka ce kowa zai iya misali ya dawo da gangan, kamar yayi tambaya ta biyu kuna ku rubuta.
Amma Ma'ana me ma'asumin?
Me ma'asumi?
Adalin?
Ma'asumi shine wanda baya kuskure, baya mantuwa, baya wato make sure hatta kuskure da gangan ma baya aikatawa, ko ya mance ma baya yi. Shine ma'asumi, wanda baya aikata komai na da gangan na sabo, hatta ma makaruhi bai aikatawa. Shine ma'asumi. Mu a mahangan mu ta makaranta Ahlul Bait, kaman gabaki ɗayan annabawa gabaki ɗayan su ma'asumai ne, ba sa sabo. Wanda baya saban Allah ko mun kankantansa saban baya yi, ma'asumi ne. Adali kuma shine wanda yake aikata me ake cewa yake aikata wajibai, sannan kuma yake nisanta abubuwan da suke me ake ce musu muharramat. An gane ko? Sannan da kake cewa zai iya yawa misali wato mutum wanda yake ba adali bai dawo ya zammi.
A wanda yake adali zai iya sauka daga adalcin shi?
Inda me ake cewa zai iya sauka, amma in me ake cewa ba wai da gangan ya sani ba, ma'ana ya aikata abu ba tare da ya san cewa wannan abun kuskure ne.
Ta hanyar ta da gangan kai ya aikata kuskure. Adali ne shi, zai iya aikata aiki amma ba da gangan ba. Wannan aikin da ya aikata ba za a ci mishi ya sauka daga adalci ba. An gane ko? Amma zai iya yiwuwa ya sauka saboda ba ma'asumi ba ne ba. In har ya bi hanyoyin da za su iya sabbaba mishi da yami ya bar adalci din akai. Da ya bi waɗannan hanyoyin, tabbas zai sauka daga cikin ake cewa daga kasancewa shi adali. Amma shi ma'asumi baya canjawa.
Sai tambayar da ya akan ruwayoyi, to sai na ɗan canza a matsayin tsarin tambaya cewa shin waɗannan ruwayoyin suna da isnadi kuwa?
Na'am.
Duk da shi ba da wannan siga ɗin ya faɗa ba.
Na'am.
Sannan kuma sai yake cewa ta yiwu ya zama ta wani janibin kuma ƙila ruwayoyin a wata mahangar ba su da inganci misali.
Eh, to da yake mu yanzu za mu kawo maka isnadi sosai, kuma inda muke karanta tarjama muke karanta maka. Tarjama ma ma'anar tarjama, wane ne mutum? Wato gaba ɗayan shi ma kafin ma a ce me isnadin ruwaya, ai ba suna mu biyu ne. Ruwayan da muka ce na farko za mu karanta shi Abu Huraira wane ne shi. Na biyu sai mu dawo akan isnadi da muke magana akai.
Kamar ina fahimce shi yana magana ne akan ainihin ruwayoyin da suka yi magana akan Abu Huraira.
To ai ba mu tarjama ce muke yi.
Kamar Nahjul Balaga da aka yi magana akan shi.
Jazakumullah khairan, ahsantum.
Kamar wancan cikin wancan Al-Aqdul Farid da aka yi magana a kansa cewa ga abin da sa'in sa'in da ta shiga tsakanin shi da khalifa na biyu.
Na'am. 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 Na'am.
To waɗannan ruwayoyin suna da isnadi?
Na'am. Sosai. Tarjama ce muka kawo. Za mu kawo irin wannan isnadori din gaba ɗaya. Mu yanzu muna karanta tarjama ne. Shi yasa muka ce in zai iya wa gafarta mala a biyo mu a hankula. Ku da kanku za ku nutsu. Ku da kanku za ku yarda cewa eh lalle abin da aka faɗa haka ne. Ba wai tatsuniya ba ne ba. Za mu zo muna nan zuwa a hankula. Wannan zaman mu na uku ne ina gani ko malam?
Eh, akan wannan maudu'in na faɗin.
Eh, na uku ne insha Allah. Za mu zo a yi haƙuri, muna nan zuwa. Sannan abin da kuke magana cewa yanzu akan me ake cewa sanadi da sauransu, mu muna kanta tarjama ne. Tarjama yanzu kamar yanzu misali ka ɗauki littafi na Mizan al-I'tidal, ka ɗauki littafi na Tahzib at-Tahzib, ka ɗauki littafi misali na abin da ya shafi me ake ce mishi na Az-Zahabi, Siyar A'lamun Nubala, an gane ko? Ka zo ka ɗauko misali tarjaman wane ne mutum, waye shi, sai a tarjama shi ne wannan.
Na'am.
Shi kuma tarjama ba kana so ka ce mana ba na sanadi ba ne ba akai. Yaushe muke buƙatan sanadi? Kamar yanzu ruwayan da muka kawo ta cewa ku dinga cewa amin, ita ta biyo mazaje. Gafata mala, an gane? Ana saurari na da kyau? A saurari da kyau. Magana ta biyo daga wani, daga wani, daga wani, shi ake bi akan sanadi. Tarjama daban, bin sanadi daban.
Haka.
Karatu ne masu mai ake cewa guda biyu masu zaman kansu.
Guda biyu masu zaman kansu. To ga wata ku za ku ɗan ƙara bayani ko kaɗan ne dangane da waye adali ɗin nan.
Na'am. In muka ce adali shine mutumin da yake wato yana aikata abubuwan da suke na wato wajibat, kuma yana barin abubuwan da suke na muharramat. Wato yanzu misali kamar a ce mutum baya shan giya, baya misali wa iyaz billah zina, baya abin da ya shafi misali ha'inci, kaga duk waɗannan, baya ƙarya.
Baya ƙarya.
Ahsantum, daga ciki shine akwai ƙarya. So kaga wannan me ake ce mishi, ya zama to wanda mutum wanda yake adali, wanda bai aikata su.
Wato wanda yake a zahiri dai al'umma sun shaide shi cewa wannan ba a san shi da aikata wasu munanan ayyuka ba.
Eh, na'am, na'am.
Sannan kuma wajen cika ayyuka na wajibi baya wasa.
Baya wasa, shine muka ce wanda ke aikata wajibat kuma yana barin muharramat. Gafata mala.
Shine adali.
Sannan abin da ke son in mishi iskali ana wurin, ko in ƙara ba da amsa, ba iskali ba, afwan, kan sanadin da ya kawo mutane su bambanta. Ni yanzu ina gaya maka tarjama ne.
Wato tarihin yadda
In aka ce tarjaman, aka ce ka gaya mana wane ne Abu Huraira a mahangar littafin wane, shine nake karanta muku.
tarihinsa.
Ba ina karanta mana ruwaya ba ce ba take cewa misali an kaza, an kaza, an kaza. Wannan zai zo daga baya, sai mu kalli wannan ruwayoyin cewa suna da isnadi ko ba su da isnadi. Suna da isnadi, kuma shi ma isnadin za mu kawo mai ake cewa rauninsa akai. A nan muna ganin waye Abu Huraira, an gane ko? In ka ce a kai baka yarda ba yanzu, sai mu ce to a yanzu mun kawo littafi kwara ɗaya, mun kawo biyu, za mu kawo na uku, za mu kawo na huɗu, za mu kawo na biyar, za mu kawo na shidda. Shin dukkan su ba ingantattu ba ne ba? Kuma littattafai abun wanda suke girmamawa a makarantar ku, gafarta mala. A bai mu a hankula, kar a haɗa bahasi ɗin guda biyu. Tarjama Abu Huraira muke yanzu, ba muna cewa ba wannan tarjaman da ake tana da sanadi ko ba ta da sanadi, ba shi ne karatu mu yanzu. Tarjama da an zo mutum ake karanta, kuma ba shi kaɗai faɗa kana ba, wani ma ya faɗa irin abin da wannan ya faɗa dan akai, wani ma ya faɗa abin da na biyu ya faɗa, abin da na uku ya faɗa, wani ma ya faɗa haka. An fahimci karatun da kyau? Sauki nan ba akwai bambanci tsakanin cewa abin da muka faɗa maka maka sanadi, saboda tarjama ce.
Ma'ana kamar kuna so Kamar kuna so ku ce ne kenan ga malam, Idan ya shafi abin da ya shafi tarihi ne na mutum, ba a buƙata a ce shin wannan maganar da aka faɗa dangane da shi ta inganta ko ba ta inganta.
Wane ne yanzu a ce Malam Jamilu, waye Malam Jamilu? Sai a nemi wanda ya san Malam Jamilu ya mana bayani shi ne wane.
To ai wanda ya bayanin masalan a kaina ko akan wani, shi kanshi ai za a so a ji shin abin da ya faɗa yana da inganci ko bai da.
Yanzu Imam Ali shi waye shi a wurinka?
Shugaba ne.
To.
Sahabin Annabi ne.
So yanzu ka yarda maganansa?
Eh, wanda ya kawo maganar ai.
Shi yanzu al-Imam Ali ce kala al-Imam Ali, sannan kuma wanda ya kawo magana shine wane ne? Shine Ibn Abdul Hadid. Mun faɗe shi mutum ne faqihi, gafata malam. Faqihi alim ne kaza da sauransu mun kawo.
Kenan da duk da haka nan ana buƙatar abu silsilar sanadin kenan a ga daga wani har inda shi ma ya ji daga cewa tunda bai rayu da Imam Ali ba.
Na'am, mun faɗa. Ibn Abdul Hadid Mun faɗa littafi har uku, faqihi alim kaza da sauransu mun kawo. Malam Jamilu mun kawo. Sannan Umar ibn Khattab da ya tuhume shi da maganin shi ma aika shi kenan, shi ma sai mu ce mishi yanzu kenan bai yarda shi ba ko koya abin da ke ni ban sani ba.
To ka talan dai dake ana ta yi mana ishara.
Na'am, da inda muka kawo magana Malam Jamilu mukan kawo bayani cewa ga wane saboda a san sa, saboda a bibi maganganun mu dai zaman to an riƙe su da kyau.
Ga littafi
An gane ko?
Mafi kyau dai ya zama an koma ga littafin an bincika.
Na'am, Malam Jamilu, ai mun ma kawo.
Ana ta mana ishara cewa lokacin mu ya riga ya ƙare.
To, la basa, insha Allah. Ban sani ba, insha Allah in Allah ta'ala kai mu lokaci na gaba insha Allah, kuma da yake zaman na uku Akwai ci gaba sosai.
Tunda dai Allah da sati mai zuwa.
Duk abin da duk mai iskali ya iskalin sa yana da yanci, kuma muna da yanci mu bashi amsa akai. Ya gamsu masha Allah, bai gamsu ba dai ga littattafai nan za mu kawo muku insha Allah azim.
Haka yake. To Allah ya saka da alheri.
Ahsantum.
Kuma Allah ya sa a koma gida lafiya.
Ilahi ashbi Allah.
Masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen shi wannan zama ɗin saboda ƙurewar lokaci, amma insha Allahu sati mai zuwa za mu kasance tare da ku a daidai irin wannan dare na wato Litinin kenan, wato Litinin da daddare kenan, kuma a irin wannan lokaci da muka fara shiri ɗin har zuwa yanzu gashi da Allah ya kawo mu ƙarshen shiri ɗin. Amma kafin wannan lokaci muke yin ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya.